An yi jana'izar Wasila Ismail. Isa Feroz Khan ya zama angon Firdausi. Allahu Akbar, rai baƙon duniya, in ji Malam Bahaushe. Tuni dai an riga an yi jana'iza ta fitacciyar tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood, wato Wasila Ismail, wadda Allah ya karɓi rayuwarta a jiya Lahadi bayan ta sha fama da gajeriyar rashin lafiya. Wasila dai ta rasu ne a wani asibiti da ake kira Form 1 da ke unguwar Badarawa a jihar Kaduna. Kuma a lokacin da za ta rasun, an kai ta wannan asibitin ne sakamakon ciwon siga da ya addabe ta, wanda ta daɗe sosai tsawon shekaru tana fama da shi. Amma dai an ce ba ciwon sigan ne ya ajalinta ba, bugun zuciya ne ya yi ajalinta. Wasila ta rasu ta bar 'ya'yanta guda huɗu, mata uku da namiji ɗaya, kuma ta samu waɗannan 'ya'ya ne tare da tsohon mijinta, jarumi a Kannywood kuma darakta a masana'antar, wato Al'amin Ciroma. Inda Al'amin Ciroma da shi da marigayiya Wasila suka samu arzikin waɗannan 'ya'ya kafin auren nasu ya tarwatse. Amma kuma asali 'ya'ya biyar suka haifa ba huɗu ba, sai dai ɗaya daga cikin 'ya'yan namiji ya riga mu gidan gaskiya tuntuni. Al'amin Ciroma da shi da marigayiya Wasila sun zauna a tare a inuwa ɗaya a matsayin miji da mata tsawon shekaru 21 suna tare. Dududu rabuwar tasu ba ta wuce shekara 3 da faruwa ba. A lokacin da auren Al'amin Ciroma da marigayiya Wasila ya mutu, Wasilan ta kuma dawowa cikin masana'antar Kannywood, amma ba a matsayin jaruma ba, sai dai a matsayin mai tallafawa da kuma yin wasu ayyukan a cikin masana'antar. Tabbas mutuwar Wasila ta jijjiga masana'antar Kannywood, musamman yadda mutuwar tata ta zo bagatatan, domin a ranar da za ta rasu ma sai da ta yi harkokinta, ta yi hira, ta yi maganganunta da mutane, har ma ziyara ta kai. Kwatsam kuma a wannan lokacin sai labari ya fito cewa Wasila ta rasu. Saboda ko da aka yi ta asibitin ma da ciwon sugan nata ya tashi, tana cikin hayyacinta da nutsuwarta, tana cikin hankalinta, babu wanda ya kawo mata mutuwa. Wasila kafin rasuwarta ta yi gwagwarmaya, ta yi abubuwa da dama, daga ciki har da aikin jarida, wato aikin gidan rediyo, a wani gidan rediyo a jihar Kaduna mai suna 'Yanci Rediyo Kaduna.
Ta madalla haka yake, barka da safiya daga nan kafar 'Yanci mita 300.1 Kaduna tare Najeriya. Wasila Ismail nake muku barka da safiya. Da fatan dai duk mun tashi lafiya. Allah ta'ala muke roƙa ya ba mu albarkan da ke ƙunshi a cikin wannan rana. Amin summa amin. Wanda yake yau 29 da watan Afrilu shekara ta 2025. Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu albarkar da ke cikin wannan rana. Amin summa amin. Matafiya da suke kan hanya, Ubangiji Allah ya sauke ku lafiya. Masu sauraron mu a gida, marasa lafiya da masu lafiya, Allah ta'ala ya ƙara muku lafiya. Masu lafiya, marasa lafiya kuma wanda suke gida da asibiti, Allah ya tashi kafaɗin ku. 'Yan kasuwa, Allah ya sa kuna abin da ya dace. Ubangiji Allah ya buɗa muku, Allah ya baku kasuwa mai albarka. Wannan haka yake, tashar 'Yanci mita 300.1 Kaduna a tarayyar Najeriya. Kamar yadda na gaya muku, suna na Wasila Ismail, kuma ni ce zan kasance da ku tun daga wannan lokaci. To, muna nan dai tare, ana tare, ana tare, ana tare. Ba zan ƙayyaje muku lokacin da zan tashi ba. Kamar yadda ba ku gajiya da laliban mu, mu ma ba ma gajiya da zuwa mu gabatar muku da shirye-shiryen mu masu daɗaɗa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa a koda yaushe. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah kuma ya ba mu albarkan da ke ƙunshi a cikin wannan rana. Amin summa amin.
Akwai wata magana ko kuma sautin murya da ya ba mutane mamaki da al'ajabi, wato sautin muryar marigayiya Wasila kafin rasuwarta, inda ta yi magana zuwa ga wata aminiyarta da ta tafi ƙasar Saudiyya aikin hajji, wato wannan aikin hajjin da ake yi na wannan shekarar, inda Wasila take gaya wa aminiyar tata cewa don Allah ta yi mata addu'a a ƙasa mai tsarki. Bari ku ji addu'o'in da Wasila ta buƙata wannan aminiyar tata ta yi mata.
Su ne addu'o'in da nake so. Allah kuma ya bani ikon kyautata wa mahaifiyata, ya bani ikon cika da kyau da imani. Da Allah ki min addu'a, dedicated addu'a nake so, ki min a Madina, ki min a Makka, ki min a Arfa. Ubangiji Allah ya buɗa min hanyoyin alheri. Allah ya kawo min mijin aure na gari. Allah ya sa ni ma in je Saudiyya.
Ubangiji Allah ya bani ikon yin muhallin kaina. Dan Allah kin ga ina jero miki addu'o'in nan, su ne addu'o'in da nake so. Allah kuma ya bani ikon kyautata wa mahaifiyata, ya bani ikon cika da kyau da imani.
Wannan kuma irin fina-finan da Wasila ta fito a ciki ne ta taka rawa a shekarun baya. A wannan lokacin, Wasila Ismail tana sahun gaba a cikin jerin jarumai mata da ake matuƙar ji da su a masana'antar Kannywood. Duk inda aka ce fim akwai Wasila a ciki, to mutane suna haba-haba da rububin kalla da zarar ya fito. Daga cikin waƙoƙin fim ɗin da Wasila ta yi a lokacin rayuwarta da suka ɗauki hankalin mutane suka samu tarin makallata, har da ita wannan waƙar da kuke kalla yanzu, wato wadda ake cewa "Iye yaraye a a iye yaraye mi soyayya", da kuma waƙar ta da ake cewa "Kin ci amanata Wasila, kin ci amanata da aure, kin yo min zamba, ban yi zato ne ba. Kun ji halin mata, ‘yan uwa ku yi nazarin mata na aure." Allah sarki rayuwa, waɗannan waƙoƙin a lokacinsu babu ya su. Muna fata da addu'a Allah ya ji ƙan Wasila, ya mata rahama, ya kyauta namu zuwan, amin summa amin. Wannan kenan. A wani labarin kuma, ana bikin duniya akan na ƙiyama, in ji Malam Bahaushe. A jiya Lahadi 24 ga watan 5 shekarar 2026 aka ɗaura auren fitaccen jarumin Kannywood Isa Feroz Khan, wanda ake wa laƙabi da Presido, a cikin shirin Labarina na kamfanin Saira Movies. Isa Feroz Khan dai, wato Presido, ya angwance da amaryar tasa mai suna Firdausi Murtala, inda ɗaurin auren nasa ya samu halartar manya-manyan baƙi daga cikin masana'antar Kannywood har ma daga wajen masana'antar ta Kannywood.
Yanzu wallahi tana aljihun.
Ni ban ma gan shi ba.
Aljihun wanda na wai da ita. Yawa ka zo kun ɗaura auren ne kenan. Masu Allah.
Kana ji na? Wannan ne dan uwana ne da. Amma yanzu na fi ƙarfin sa.
Ka haye dan uwana.
Allah ubangi, Allah ku tashi addu'a, Allah ya aurar da shi.
Ka haye.
Allah ya aurar da shi.
Kuma Allah haye da ni.
Eh, Allah ya aurar da shi.
Ka haye dan uwana.